Jama'a, assalamu alaikum. Da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sauti, sannan ku yi mana comment da like, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar su burbuɗo muku labarai da kuma shirye-shirye. Ina alfahari da ku masoyanmu.
Kwamitin da muka haɗa yana nan yana ci gaba da tattaunawa a kan yiwuwar haɗewata da ni da Peter Obi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan jawabin ne a gidan TV, inda yake cewa kwamitin da suka naɗa yana nan yana ta aiki tsakaninsa da Peter Obi, inda 'yan uwa da abokanan arziki suke ta magana cewar ya kamata su haɗe. Inda shi mai girma Kwankwason yake cewa shi ma ya tabbata a ɓangaren Peter Obin 'yan uwa da abokanan arzikin suna masa magana akan haɗewarsu. Da ɗan jaridar yake tambayar shi Kwankwason akan cewar waye zai zama shugaban ƙasar, Kwankwason ne zai zama shugaban ƙasar ko kuma a'a, Peter Obi ne zai zama shugaban ƙasa, shi Kwankwaso ya masa mataimaki. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya kada baki ya ce, to wannan dai abu ne za a tsaya a duba. Za a tsaya a duba a ga waye babba kuma waye jagoran da zai jagoranci abin. Amma wannan lokaci ne kawai zai samar a sanar da abin da ake ciki. Da ɗan jaridar yake tambayar Kwankwason akan yanzu lokacin da INEC ta tsayar na fitar da ɗan takara, wato mataimakinsa, ya ce eh, sun duba sun fitar da ɗan takara wanda zai masa mataimaki, amma fa na wucin gadi, tunda dai har yanzu suna nan suna tattaunawa tsakaninsa da Peter Obi. Da ɗan jaridar ya ƙara tambayar shi mai girma Kwankwason, Kwankwason ya kada baki ya ce masa har yanzu dai ba su fitar da sunan wanda zai masa takarar vice ɗin ba, wato mataimakin shugaban ƙasa. Amma insha Allahu in suka miƙa sunan ga INEC, duniya za ta ji wane ne kuma za a sanar da shi. To, mu dai muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓan mana abin da ya fi alkhairi. Amin.